Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sa malam, barka da kasuwa.
Yawwa, barka dai.
To masha Allah. Mu jami'an ɗaukar labari ne daga tashar Wata Alƙarya TV. Kamar yadda ka sani, yau muna 24 ga watan Janairu shekara ta 2023. Muna zagawa muna yin program da mutane, muna jin ra'ayoyinsu akan wannan canjin kuɗin da federal government za ta dinga yi. Shin shine muka tsaya mai program da kai, kai ma mu ji ra'ayinka. Da fatan za ka ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
To masha Allah, da farko mai sunan malam?
Sunana Aliyu Abdullahi.
Masha Allah. To Malam Aliyu Abdullahi, duba da yadda kowa ya sani cewa federal government ta fitar da lokacin da ta daina ansa tsofaffin kuɗi saboda ka ci gaba da al'amura da sababbin kuɗaɗe. Me ra'ayinka akan wannan al'amari?
To, masha Allah, alhamdulillah, kamar yadda federal government ta ba da sanarwa tun Oktoba cewar za ta yi canje-canjen kuɗi, ta ba da wata 3 damar kowa ya yi ƙoƙari ya kai wannan kuɗin nasa banki. Alhamdulillahi, gaskiya ba za mu ce gwamnati ba ta sanar ba, ta sanar, amma lokacin da ya kamata ta bayar bai ishi mutane da za su iya tattara wayannan kuɗaɗen nasu su kai su banki ba. Kuma abin da yake faruwa shine, mu abin da muka sani, duk lokacin da aka ce za a yi canji na kuɗi, ba wai adadin lokaci ake bayarwa a ce nan da lokaci kaza kowa ya kai kuɗinsa banki ba. Ana kai kuɗi banki ne suna shiga, sannan kuma ana fito da sababbi. Amma a wannan karan sai abin ya zo ya zama wani iri. Ana kai kuɗin, maimakon idan an kai tsoho a baka sabo, sai ya zama cewa in ka kai tsohon kuma tsohon za a ƙara baka. To a yanzu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, saboda mutane sun shiga cikin wani mawuyacin hali na ha'ula'i. Al'umma sun firgice, sun rasa iyaya za su yi, sun rasa ina za su sa kansu. Duk inda ka je yanzu haka, maganar da nake maka, akwai kantuna a unguwarmu wanda sun rufe, sun ma daina fitowa saboda maganar in an zo an kawo kuɗi ba sa karɓa, su ma idan sun kai kasuwa ba sa karɓa. Yanzu nan da kake gani ragowar kuɗi ne nan a hannuna, ka gan su nan sun kai 30,000, amma na rasa yadda zan yi da wannan ragowar kuɗi. Banki layi, in ka kai ka sai abin da zaka siya ba a karɓa. Kuma abin da ya ja irin wannan abin da yake faruwa shine gwamnati ta ƙi ta hoɓɓasa ta fito da sababbin kuɗin nan yadda za su wadaci al'umma. Yanzu kana ji kana gani, sai abin da zaka siya da 200, bayan da za a yi ka sai abin 200 a baka canji, sai dai ko kana so ko baka so ka kashe wannan 200 ko da kana da wani amfani da za ka yi da ita. Su wannan abin gaskiya babu abin da za mu ce sai dai mu ce gaskiya gwamnati ya kamata su tsaya su duba wannan al'amari. Idan akwai possibility na ƙari, ya kamata gwamnati ya ƙari, ko kuma a yadda cewar za a ci gaba da amfani da waɗannan kuɗaɗen wanda suka rage na mutane, a hankali a hankali suna shiga banki, sababbi suna fitowa har a samu wayannan kuɗin su ƙare.
Masha Allah, Malam Abdullahi, kamar yadda ka sani mu ma kuma ka sani kuma jawabai suka gabata. Akwai matakin da 'yan kasuwa suka ɗauka na cewa daga lokaci kaza sun daina karɓar wannan kuɗaɗe. Shin gashi kai ma mun same ka a kemis ne, kuma harka ce ta lafiya, kuma inda ga harkar lafiya a kemis a unguwa harka ce ta taimakon al'umma. Asali ma za a ga an yi sabo, ko da mutum yana nan ko ba da kuɗi ko ba kuɗi, za a je mai da misali kamar a ce iyalinsa ko yana gari ko baya gari. Gashi kuma harkar nan kai ma zuwa kake ka siyo. So shin ko kana ɗaya daga cikin mutanen da kake ganin cewa idan har ba a zo ma da sabon kuɗi ba za ka duba mutum a matsayin ba shi da lafiya ba?
Gaskiya ban ɗauki wannan matakin na cewar sai an kawo min sabon kuɗi ba. Dalili kuwa shine inda mu muke zuwa muke karɓo maganin nan, in mun kai tsofaffi su ma suna karɓa. Amma sun gaya mana su ma cewa daga 25 ga wata, gobe kenan, za su daina karɓar wayannan kuɗaɗe. To gaskiya kusan abin in aka cire masu kanti, muna ɗaya daga cikin waɗanda abin nan zai fi shafa. Saboda magana nake gaya ma, jiya jiyan nan mutane da dama saboda rashin canji sun karɓi magani bashi bashi bashi, da waɗanda suke karɓa bashi da waɗanda ma ba sa karɓa bashi, an ka karɓi bashi da yawa a gurina. Saboda me? Saboda tausayi ne, lafiya ce. Idan mutum ya zo dole sai ka tausaya masa ka bashi wannan maganin, ko da yana da kuɗi kuma ko da bashi da kuɗi. To ya zo ma da 1,000, kai baka da canjinta, ba inda zaka je a baka canjinta, ga larura tana damunsa. Kaga babu yanda zaka yi a ce ka zauna baka bashi maganin nan ba.
Wannan shine babban abin da yake faruwa.
To masha Allah, Malam Abdullahi, ƙarshe me zaka iya cewa da federal government, wata shawara ka ba federal government?
To gaskiya dai Alhamdulillah, shawarar da zan ba federal government shine da Allah da Annabi ya kamata a duba wannan al'amari, a duba mai talakawa suke ciki, domin talaka shi yake shan wahala a wannan rayuwar. To saboda haka dan Allah dan Annabi, idan da damar a ce gwamnati ta yi wani abu a kai, ya kamata manyan mu su yi wani abun da za a sama wa talaka sauƙi. Assalamu alaikum.
Masha Allah, Malam Abdullahi, wannan tasha ta Wata Alƙarya TV suna ma fatan alkhairi kuma suna godiya da lokacin da ka ba su suka wannan program da kai.
Masha
Muna addu'a Allah Ubangiji wa ta'ala ya sa a wannan koke da kai ya je ga mahukunta abin. Muna fata Allah Ubangiji.